Rab, ya Rab, ya Rabbi, ya Allah. Ya sani duk inda ruwa ya nutsa ƙasa ta tsotse shi, ya san ina yake bajewa. Da dukkan wani arzikin da ke cikin ƙasa, jauhari, dinari, lu'ulu'i, duk ma'adinai gabaki ɗaya shi ya zuba su. Wa ma yakhruju minha, da abin da yake fita daga cikin ƙasa, min nabatin wa hubub, tsiro duk da yake fita, da ƙwayoyi, da kunuz, kanzi kanzi da ake tonawa. Masu tonan zinari suka ce malam, masu tonan zinari suna ba da labari a cikin wannan ƙasar tamu fa guda, ƙauye guda, gari guda, gabaki ɗaya wurin nan zinari ne a cikin ƙasa. Idan suka auna sai a samu wani babba a cikin ƙasa wanda suka isa, sai a zo a bashi wannan, a bashi allocation kawai sai ya kewaye wurin cikin daji. Su kai turawa suna musu tono, su kafa injina, su kawo machines, suna tonon zinari, suna packaging, suna fidda shi ƙasashen waje. Ko kuma nan kuna mutuwa da talauci da rashin magani a asibiti da rashin hanya, amma ga dukiyar ƙasarku wasu ne aka ba su dama suke tonewa. Kai wani wurin ma arzikin da ke na Najeriya 'yan wata ƙasa ne suke tone shi. Ƙwarai, 'yan ƙasashe da yawa waɗanda ba mu ba sun samu dama, su suke shiga su toni arzikin ƙasa, su yi tituna a cikin dajin da ba kowa. Shi yasa za ka ga duk inda ake faɗa ana kashe mutane akwai arziki ne, sai an kore ku a wurin, ku da kanku za ku gudu. Sai su zo su kama ɗiban abin da an ƙyallaro an ga akwai alheri a wurin, to za a sa faɗa. Ba wai fa a ba ku kuɗi a ba ku compensation ba, a'a, tunda ku dabbobi ne kuna rayuwa akan arziki ba ku sani ba, bari su tashe ku. Wallahi abin da ke faruwa kenan. Duka wannan arzikin fa Allah ya yi ne don mu tona mu rayu rayuwa mai daɗi, da musulminmu da wanda ba musulmi ba malam. Yasa abun tausayi, abun baki ciki, Allah ya hore mana abun duniya mai ta mutuwa ba mu ji daɗin ta ba. Yanzu man fetur ɗin nan, akwai wata yarjejeniya ne da gwamnati ta yi da mala'ikun Allah cewa za ta rinka tona? Gwamnati tana ba wa Allah zakka ne na man fetur? A ina ake? A cikin ruwa ake tono shi ko a cikin ƙasa? Wai dan me Allah ya zuba fetur da gas da kwalta da iskar gas da CNG da wacece? Dan fa ku tona ne ku rayu rayuwa mai daɗi. Allah ya ba ku ilimi da basirar ku tona ɗin. In kuka tono sai ku raba a tsakaninku da adalci, dan ya ce kada a yi zalunci. Kowa ya radu, musulmi da wanda ba musulmi ba, kowa a jiyar da shi daɗi. In an je kiyama a ware waye ya gode wa Allah akan daɗin da Allah ya bayar. Shi ne amfanin arzikin ƙasa malam. Zinari a banza gashi a cikin daji ana tone shi, sai dai a kai shi ƙasashe. Kuɗi, amma 'yan ƙasar kuma suna mutuwa da yunwa da talauci. Kuma kai saka yi magana ba. Kai wallahi wani mai mulki ma bai isa ba. Dan wani ƙaramin wani gwamna ko wani ciyaman ko na ya isa, babbar harka ce ba ƙarama ba. Su sun sani. Ko ka ba da haɗin kai a yi da kai, ko kuma ka yi fito na fito a gama da kai. Haka abin yake. Amma wallahi malam a Najeriya, wallahi wallahi Allah bai bar mu talaucin da za mu rayu a cikin talaucin da muke ciki ba. Wallahi. A ƙwarai kuwa muna da arzikin da wallahi America, Ingila, hatta Saudiya da kuke tana da me ta ita Saudiya take da shi, arzikin da take ci na fetur da ta tona ne, mu ma muna da shi. Muna da zinari, muna da ƙasar noma, muna da ruwa, muna da iskar gas, muna da duk abin da ake yin ƙarfi a duniya a samu a ji daɗi a duniya, Allah ya ba da shi a Najeriya wallahi. Kurum Allah ya jarabe mu ne da wani irin mulki mara daɗi da kuma ƙarancin lissafi. Muna zaɓen waɗanda ba ƙwaƙwalwa a wani lokacin. Basirar da za a yi a amfani mutane babu. Yanzu a iya samun gwamnan jiha har ya gama mulkinsa bai ma san arzikin da yake cikin ƙasa na jiharsa ba, ba wannan ne gabansa ba. Bai taɓa ma bincike akan wannan ba. Ya gano ƙasarsa, a jiharsa akwai zinari, a jiharsa akwai coal, akwai jiharsa akwai lithium, A jiharsa akwai fetur, a wa yake wannan tunani? Ba shi ba ne. Da haka haka za a yi su ta mulkin su tafi, su ta mulkin su tafi, sai can daga Ingila ko Amerika ko Canada ko wani ya danna tauraron sa na bincike, sai ta rinka nuna masa, ai ga wani gari a Najeriya, ga wani ƙauye gaba ɗaya zinari ne. Shikenan sai su ga ya za su ci zinari. Wallahi malam, kana zaune da kwamfuta, wani ya nuna mini a kwamfuta, ya ce wallahi malam, gaba ɗaya misalin jihar Kano gaba ɗaya ga map ɗinta a kwamfuta. To abin da ke cikinta a ƙasa gaba ɗaya, ƙwararru wallahi suna iya sacin su gano a Bagwai akwai kaza, a Dambatta akwai arziki kaza, a Gwale akwai kaza, a ƙarƙashin gidan Murtala ma an gina shi ne akan kaza, ɓangare kaza akwai nau'i na man fetur, ɓangare kaza, wallahi duk za a iya gane. Kuma duk ƙasar ba inda ba za a iya gane ba. Su kuma duk inda ake faɗace-faɗacen nan, ina gaya muku, sun ƙyallaro sun duba arzikin da yake wurin ne kawai. In ba haka ba za ka ce me za a je ana ta kakkashe mutane a Zamfara, a Zurmi, a ina ne, a ƙauyukan da baka ma san sunansu ba. Ba abin da suka sani a ƙauyukan nan in banda noman jaddawa da masara da shinkafa, da shi abin da suka sani. Amma a ƙarƙashin jihar tasu akwai dukiya, arziki da ƙasar gaba ɗaya za ta iya rayuwa ba abin nan ba. To ba su tona ba, ba a tono musu ba, to bari a tone musu. Abin da yake faruwa. Da haka Allah ya san abin da ke cikin ƙasa kuma shi ya saka, kuma ya zuba ne don ku amfana. Tunda akwai mulki, akwai jagoranci, shugabanni sai su tone. Sai su tone, in sun tone sai a kai duniya, sai a sayar, sai mu ji daɗi. Wallahi bai kamata Najeriya mu zauna ba wuta ba, wallahi. Wallahi bai kamata ba, kuma ba Allah ne ya ɗora mana wannan ba, mu muka ɗora kanmu. Dan wallahi muna da hanyar wuta. Ga wacce ƙasar ta kusa da mu bata kai mu ba ko rabin mu bata yi ba, ba a ɗauke wuta. Ga wacce ƙasar ma bata kai mu ko rabin mu bata yi ba. A nan suke shigowa su sai kayayyaki a wajen mu, ba a ɗauke wuta. Amma mu yanzu har yanzu ana ɗauke wuta, har a fadar shugaban ƙasa ɗauke wuta ake. To ina ne ba a ɗaukewa? Shi ma ba ku ji ya ce sola zai yi ba? Ha, haka ne mana. Ko ina ba wuta. To ina rayuwa? Bai kamata Najeriya a ce wai asibitocinmu ba magani ba. Bai kamata a Najeriya wallahi a ce wai ba mu da wadatattun jami'o'i da za mu yi karatu da 'ya'yanmu ba. Saboda wallahi kar ai kai ka ɗauka ba fetur gaba ɗaya a Najeriya, rubuta ka ce ba fetur. Wallahi arzikin da ke cikin ƙasa da muke da shi, mu wannan masana ke gaya mana, wallahi ya isa ƙasar ta rayu. Allah nake gaya mu. Ƙasashe nawa suke rayuwa kan tourism kawai? Me tourism? Baƙi ne fa kawai suke zuwa su dan ba da kuɗi dala kaza, sun ga guri kaza, sun yi kuɗin jirgi, sun zo kaza, da wannan fa suke rayuwa. America da kake jin ana ce America, gaba ɗaya mafi rinjayen hanyar samun kuɗin ta noma ne. Noman wake ne da gyaɗa da waken soya ko meye ne, ko har da albasa, ni ban ma sani ba a ciki. Wallahi noma ne, ko ba haka ba ne malam? Noma ne. In ka ga gonar mai kuɗi ɗaya a cikin turawan America, da helicopter yake zagayenta, da helicopter. Kuma suna da bala'in faɗin ƙasa a duniya. Faɗin ƙasa. Mutum ɗaya zai yi noma bai isa ya zagaya da ƙafa ko da babur ba ko da mota ba, sai dai da helicopter. Akwai gonar da da helicopter ake zuba mata taki. Gonaki da yawa America da helicopter ake zuba musu maganin feshi. Akwai gonakin da tractor, zaka ga tractor da baka taba ganin ta, tractor guda ɗaya ta kusa masallacin nan girma wallahi. Ita take noma, ita take girbi, ita take komai, mechanized farming. Ba a sunkuyo, an daina sunkuyawa a yi noma wai gadon bayan ka ya ciwo. An daina sunkuya ana tsinkar gyaɗa ana cira, a duniya an yi nisa, ba a yi. Inji ne zai shuka ta, inji ne zai bata ruwa, inji ne zai bata abin nan, inji zai tone ta, kuma a cikin inji zai ware gyaɗar, ya ware ganyen, a yi packaging ɗinsa, a mai da shi abincin dabbobi su ci, a mai da shi taki, a mai da shi gonar. Inji ne zai ɓare gyaɗar, inji ne zai murje gyaɗar, inji zai cire maka man gyaɗar, inji zai cire maka tunkudar. Duk an ci gaba. Mu ne nan muna cikin baƙar wahala, har yanzu ba mu daina ɗaukar sungumi muna saran shuka ba. Kaf kaf mutum sai ya shara miliyan 2 a rana ɗaya yana shuka, ba dole ya mutu da wuri ba? Haba.
Kun gani ba, ina da damuwa akan wannan matsalolin. Wallahi in kai mu asuba in ba ku tsaye da ni ba. Saboda arziki dai ni na tabbatar Allah ya mana arziki, amma Allah ya jarrabe mu ba yanda za mu ci arzikin. Shi yasa kake gani sai dai a turo mana wasu kawai su tashi hankalin mu, su kakkashe mu, su zubar da jinin mu, mu hargitsa, mu tsorita, sai mu gudu mu tafi mu bar arzikin mu, sai zo su yi ta kwashewa. Abin da ke faruwa kenan. A can gurin da can can inda ba su da komai, ba abin da aka je aka yi. Babu. Da haka kuna da arziki ne, shi yasa ma yaliju fil ardi wa ma yakhruju minha da kuke da shi ne ba amfanuwa da shi. Yasa muke so yaran mu ku yi karatu, ku yi boko. Wannan bokon ku yi shi da gaske da sunan Allah, za ku yi amfani nan gaba. In kuka yi ilimi kuka zama wayayyu, to ba za ku yi rayuwar kaskanci a ƙasar ku ba. Kuma tsautsayi zai sa wata ran a danka mulki a hannun ɗaya daga cikin ku. Ku ta barin su yanzu su yi ta zaluncin su, ko ba su gama ba dai akwai tsuha, akwai shekaru ai. To in yaran mu muka gina su, suka yi ilimi, suka yi karatu, ko muka sa musu kishin ƙasa da kishin al'ummarsu da addininsu, to in suka karɓi ƙasar za ku ga jin daɗin da za a yi. Wallahi malam, da yawa a cikin jihohinmu nan na arewa, jiha ɗaya ta isa ta ɗauki nauyinmu gaba ɗaya. Yanzu misalin jihar Kebbi, Kebbi State kawai. Wallahi ruwan da Allah ya zuba a wannan jihar da daji mai kyau da Allah ya zuba na noman shinkafa kawai, wallahi Kebbi sai ta ciyar da Afirka gaba ɗaya da shinkafa. Ka san Afirka? Allah in aka utilizing ɗin land ɗin, aka utilizing ruwan, billahi azimu Afirka gaba ɗaya sai an ciyar da ita da shinkafar Kebbi kawai. Amma kar ku tambaye ni, ni mai tafsiri ne ko mai fassara hadisi, ku je ku tambayi masana masu ilimi za su gaya muku. Ƙasar noma, noma har yanzu ba a noma abin. Yanzu duba jihar Taraba. Taraba kawai idan ka shiga, duba doyar da ake. Malam, doya duk duniya tana daraja. Wani ya ce min a Dubai ya je sayan doya ɗaya a Dubai. Doya fa irin tamu wanda muke sa 2,000, 3,000. Ya ce wallahi malam ka ganta ga 50,000 muke sayan ta. Kuma karama fa busasshiya 50,000. Sai a samu yankan doya guda ɗaya na 70,000. Amma mu ga ta a iska, daji ne a Taraban nan iya ganinka, doyar kawai za ka shuka ko taki ba za ka sa ba. A jihar Taraba ina faɗa ina maimaitawa, ita ma yana daga cikin dalilin da yasa suka hana mu zaman lafiya a jihar. Saboda arzikin da ke cikinta, kar a bari 'yan ƙasar da musulmin da wanda ba musulmin ba hankalinsu ya kwanta su je su yi noma su samu arziki. Shi yasa ake ta haɗa su faɗa. Malam, zaka je kai noma daga nan har zuwa Gadon Ƙaya. Daji ne iya ganinka, ruwa kawai za ga yana kwanciya koriya shar ciyawa. Wallahi tallahi malam, ana noma a Taraba inda ba ruwanka da sayan buhun taki ko ɗaya. Zaka noma ka girbe ciyawar ka batta, ba ka da ruwanka da inji da janareto da zaka zo fetur, ruwa ne kawai Allah zai ta kawo maka shi. Malam, wasu gonakin har ciwo yana kashe mu, larura tana kashe mu, yunwa tana kashe mu, rashin tsaro yana kashe mu, talauci ya dame mu, kasuwanci ya mutu ya lalace. Babu. Allah sa ku yi zuciya ya ku matasa, ku karanta addini, ku karanta zamanin, ku tafi da guda biyu, ku dage kuma siyasan nan ku shige ta da sunan Allah. Ku ɓoye kanku, ku yi ta bin su kuna musu biyayya, ran da duk kanku ya ɗaga ba wanda ya sai sauke shi wallahi sai Allah. Allah ya taimake ku, Allah ya ba ku nasara.